Sirrin mallakar zuciyar mutum nan take. Eh, wannan bakar mallaka ce insha Allahu. Idan akwai wani da kake so ka mallake shi, kuma wannan sha yanzu ne magani yanzu insha Allah. Ko yaron gida ko uban gida ko mata ko miji ko wani da kake so ka mallaka ko budurwarka insha Allahu. Nan take wannan kamar yadda muka yi magana, sha yanzu magani yanzu. In dai kana so ka mallaki zuciyar mutum, to yanzu yanzu ne, sai dai mu ce a ji tsoron Allah, ya yi shi ta hanyar da ya dace. A wannan sirrin mun ba da shi domin taimakon kai da kai, ba mu ba da shi dan wani ya cuci wani ba. Yanda ake yin wannan sirrin, da farko idan kana so ka mallaki zuciyar wani, kamar yadda muka yi magana, ko mace ce ko namiji, kai ko waye kake so ka sarrafa zuciyar shi yadda kake so, ya ji a duniya ba zai iya rabuwa da kai ba, ba zai iya rabuwa da kai ba, ko menene ya shiga tsakaninku insha Allah sai dai ya ce na kai haƙuri, ko me zaka masa sai dai ya baka haƙuri. Ba zai kawai zai ji ne duk duniya ba shi da wani wanda yake son ya ji shi tare da shi in ba kai ba. To yanda ake yin wannan sirrin, da farko za a samo ruwa mai kyau, sai a samo siga ɗan mai yawa haka, sai a zuba a cikin wannan ruwan, sai a zo a zauna a yi nafila raka'a biyu, a yi mafitahul amal. Wanda bai san mafitahul amal ba, shine za a yi a istighfari, hailala, sai kuma salatin annabi. Waɗannan su ne mafitahul amal. Ana yin jan cikin carbi, kowanne ana jan shi cikin carbi cikin carbi carbi. To insha Allah bayan an gama sai a zo a kama wannan wurin, iyaka na abudu ya hayyu ya hayyu ya qayyumu ya wadudu, iyaka na abudu ya hayyu ya qayyumu ya wadudu, iyaka na abudu ya hayyu ya qayyumu ya wadudu, iyaka na abudu ya hayyu ya qayyumu ya wadudu. To insha Allah haka ake yin wannan aikin. Idan ka gama, amma duk kafa ɗaya zaka ambaci sunan mutumin, duk kafa ɗaya zaka ambaci sunan mutumin, sai ka tofa a cikin wannan ruwan. In ka gama kawai ka sha, ka yi addu'a, ka tashi ka ci gaba da tafiyarka. Kana zaune in Allah da sirrin za ka ga sirrin ya kama shi. Wannan sirri ne mai matuƙar ƙarfin gaske. In Allah yadda wannan sirrin kamar yadda muka yi bayani, kada in ka san kana da rauni wajen cutar da mutane, to ka kiyaye, a kiyaye wannan sirrin. Mun yi izini ga wanda ya yi comment da salatin annabi kuma ya yi shi yaron don yan uwa su amfana. Don neman ƙarin bayani kuma za a iya neman mu a 090 33 39 19 34. Dan kuma za a iya don neman ƙarin bayani kuma ko akan wannan number wayan da take sama insha Allahu.